Babu shakka wato Dauda Kahutu Rarara ya yi waƙoƙin da suka tada hankalin jamhuriyar Nijar, inda babu shakka a yanzu haka dai a cikin jamhuriyar Nijar akwai wani matashi da ke cikin jamhuriyar Nijar inda ya fito yake bayyana wa duniya irin abubuwan da wato shugaban ƙasar Nijar na baya wanda ya wuce, wato Bazoum, inda a yanzu haka dai ya bayyana duk irin abubuwan da zaluncin da Bazoum ya yi a baya, abubuwan da ya kamata a ce Bazoum ya daɗe da yin su kuma bai yi su ba. Amma a yanzu haka dai wannan dalilan ya sa Dauda Kahutu Rarara inda ya zayyana abubuwan da Bazoum ya yi a baya a cikin wannan zazzafar waƙa tashi, inda babu shakka a yanzu haka dai idan masu sauraro kuna bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna Duniyar Labarai, za ku samu abubuwa da yawa, musamman dai ga jamhuriyar Nijar, irin abubuwan da suke faruwa, musamman ma a 'yan kwanakin nan inda Dauda Kahutu Rarara ya sa jamhuriyar Nijar a gaba dalilin wasu abubuwa da suka faru, inda yake yi musu duk wasu waƙoƙi da yake fitarwa a yanzu na jamhuriyar Nijar ne, sakamakon cewa wato wasu mawaƙa 'yan jamhuriyar Nijar sun fitar da wata sabuwar waƙa da suka yi wa Rarara, inda suke zagin sa da kuma habaici da nuna cewa bai isa ba, inda a yanzu haka ne jamhuriyar Nijar dai ta fara Allah wadai da wa'annan matasa, sakamakon cewa yanzu haka dai Dauda Kahutu Rarara inda ya sako jamhuriyar Nijar a gaba yake ta yi mata waƙoƙi na ban na ba yake yi mata waƙoƙi, wato wa'anda waƙoƙin nan dai sun sa jamhuriyar Nijar a gaba, da akwai wasu abubuwa ma da ba a san da su ba, amma sanadiyar wannan waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara yake fitarwa, gashi dai wa'annan waƙoƙi sun bayyana, inda akwai wasu badakala da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya yi a baya, wato Bazoum. Shi ma dai duk da haka babu wanda ya san da cewa ya aikata wannan babban ta'asa, amma sanadiyar wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara, wani matashi da ke jamhuriyar Nijar inda ya fito yake zayyana abubuwan da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Bazoum ya yi. Inda a yanzu haka dai babu shakka mutane da dama sukan jinjina wa wannan shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na yanzu, wato Abdul Tchiani. Babu shakka yana matuƙar ƙoƙarin ganin yadda za a kawo wa jamhuriyar Nijar ci gaba da kuma sauran abubuwa na more rayuwa. To a yanzu dai kafin mu shiga muku wannan zazzafan martani da aka yi, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna Duniyar Labarai. A shirye muke da mu karɓi comment da kuma liking a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun wannan rahoto da muka taho muku da shi daga jamhuriyar Nijar a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, me za ku iya cewa game da abubuwan da suke faruwa, musamman ma dai wannan rigimar da take ƙara ruruwa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma 'yan jamhuriyar Nijar akan wannan lamari? To me za ku iya cewa ta hanyar comment da kuma liking da subscribe a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.